الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 22 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan uku 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah. Da wannan shi zai zama majalisi na 22 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na biyu a cikin wannan sura, wanda jiya mun karanto daga farkon surar zuwa aya ta biyu. Muna cikin aya ta biyu, faɗin Allah ta'ala: fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce: fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Wannan ana ba su tazarar lokaci ne bayan bara'a. Da Allah ya ce: bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Barranta daga Allah da manzansa zuwa ga waɗannan da kuka kulla yarjejeniya, kuka kulla alkawari da su daga cikin mushrikai, waɗanda suka warware alkawari. To an yi bara'a, Allah ya da manzansa sun yi bara'a da waɗannan mushrikan. To waɗannan mushrikan da aka yi bara'a da su, sai Allah ya ce: fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ay fasiru wadhhabu ayyuhal mushrikun. Ku tafi ya ku mushrikai. A jiya mun yi bayani akan me ake nufi da as-siyaha, me ma'anarta a larabci, me bambancin ta da as-sayr. Ay fasiru wadhhabu ayyuhal mushrikun, ku tafi ku yawo ya ku wa'annan mushrikai, fi ardillah, ku yawo a cikin ƙasar Allah, aina ma shi'tum, duk inda kuke so za ku yi tafiya, aminina, cikin aminci, amma muddata arba'ati ashhur. Fasihu fil ardi arba'ati ashhur, ku yi tafiya a ban ƙasa, ku yi yawace yawacen ku tsawon wata 4 cikin aminci, ba wanda zai taɓa ku. La yanalukum fiha min almuslimina su, a cikin waɗannan watanni guda 4 ba wani mummunan abu da zai shafe ku daga musulmi, ba wani abu da zai shafe ku daga wajen daga musulmi, ba wani musulmi da zai cutar da ku. Faɗin Allah ta'ala fasihu fil ardi arba'ata ashhur, a yayin da ya kasance lafazin as-siyaha ana itlaqin sa akan wani abin da ba tafiya ba, ana iya amfani da kalmar siyaha akan wani abin da ba tafiya ba.
To sai aka tabbatar da tafiya ake nufi a nan, shi yasa aka ce fil ardi, aka sa karina ta fil ardi, fasihu fil ardi, ku yi tafiya fil ardi a ban ƙasa, ku yi tafiya a ban ƙasa arba'ata ashhur, na watanni 4 cikin aminci da kwanciyar hankali. Malamai suka ce hikimar da ta sa aka ba su wannan mudda ta wata 4 don a ba su damar yin nazari da tadabburi a cikin al'amuran kawukansu, domin su zaɓa wa kansu abin da ya fi zane musu maslaha, su kuma san cewa ba wani abu da yake gabansu na sauran lokaci in ban da waɗannan watanni guda 4. Watanni hudun suna cika ko su musulunta ko takobi ya yi aiki a kansu. Me yasa aka ba su wannan lokacin? Saboda kar a fada musu da yaƙi su zargi musulmi da warware yarjejeniya, su zargi cewa musulmai sun warware musu alkawari ba tare da sun sanar da su ba. Wannan shine amfanin sanarwa, wanda kuma wannan yana daga cikin abin da yake nuna ɗaukaka da matsayi na koyarwar musulunci. Wato koyarwar musulunci koyarwa ce wadda take cike da falala, take cike da adalci. Koyarwar Ubangiji, koyarwar shari'ar musulunci, koyarwa ce wadda take cike da adalci, domin bata halatta wa mabiyanta su kama maƙiyansu da yaƙi ala gharra ba tare da sun sani ba. Shari'a ba ta yi ta kuje ku faɗa wa kafirai da yaƙi kwatsam ba tare da sun sani ba. Shari'a ta ba da damar a ƙulla yarjejeniya tsakanin musulmi da kafirai, yarjejeniya ta zaman lafiya. A ƙulla yarjejeniya, a lokacin da kuka buƙaci warware yarjejeniyar, dole sai kun sanar da su cewa mun warware wannan yarjejeniyar, domin su su tsaya su yi tadabburi gaba da kawukansu, su yi shiri. Da haka sai aka sanar da su kafin a faɗa musu da yaƙi. Suna cikin aminci tsawon wata 4, ya ishe su tunani, ya ishe su tsare-tsare, mai kwashe kayansa ya kwashe, wanda yake shirin barin ƙasar ya bari, wanda kuma yake shirin musulunta, wanda yake kuma shirin yaƙi ya yi shirin yaƙi, tsawon wa'annan watanni guda 4. Malamai suka yi ce to a yaushe ne, daga wani lokaci ne wannan wata hudun za su fara? Malamai suka ce wannan lokaci da aka ba su na wata 4 zai fara ne daga lokacin da aka yi musu wannan sanarwar. An yi musu wannan sanarwar kuma a lokacin da suka warware alkawarin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wata ƴar ƙaramar dama ta samu. Dama mun ce muku su mushrikai sukan riƙe alkawari ne, kafirai sukan riƙe wa musulmi alkawari ne idan sun ga akwai maslahar su a cikin yin haka, idan kuma ba su ga wata dama da za su warware ba. Amma da zaran wata dama ta samu da za su warware, to za su warware. Zaka an yi alkawari da su, an yarjejeniya da su, amma lokacin da manzo Allah ya tafi yaƙin Tabuka, munafikai sai suka yi ta yaɗa jita-jita a cikin Madina da sauran ƙauyuka cewa ai musulmin nan da suka tafi yaƙin Tabuka ba za su dawo ba, mutanen Rum za su kame su su ɗaure su a matsayin fursunonin yaƙi, haka ba za su dawo ba. To a wannan lokacin sai sauran mushrikai da suka yi alkawari da manzon Allah, alkawarin tsagaita wutar yaƙi cewa babu yaƙar juna, sai suka fara warware alkawurra, sai suka fara warware alkawurra. Wannan dalilin ne sai yasa da manzon Allah ya dawo daga Tabuka sai aka saukar masa da wannan sura cewa ya sanar da su cewa wannan alkawarin an yi watsi da shi gaba ɗaya. Duk wani alkawari da aka kulla tsakaninsu da manzon Allah to an warware shi. Wani zai iya tambayar, mun ji dalilin da yasa aka warware, aka yi bara'a da su, saboda su suka fara warwarewa. An yi alkawari da su, da munafikai suka fara yaɗa jita-jita sai suka ga kenan ga dama ta samu, sai suka yi amfani da damar suka warware alkawurransu. Wannan yasa aka umarci manzon Allah ya yi bara'a da su, Allah da manzansa suka yi bara'a da su. Amma kuma sai aka ba su tazara ta wata 4. Cikin wannan wata hudun su za su wato za a zauna da su cikin aminci kafin wata hudun su cika. To menene hikimar da ta sa aka iyakance tazaran da wata 4? Aljamal a cikin tafsirinsa yake cewa wato an takaita akan watanni 4 Saboda lokacin musulmi sun yi ƙarfi, a lokacin musulmi sun yi ƙarfi, saɓanin sulhul Hudaybiyya, sai aka sa mudda ta tazaran shekara 10, saboda a lokacin musulmi suna da rauni. Sai zama abin da yake faruwa, abin da ake tabbatarwa a shari'ance, idan musulmi suna cikin rauni to suna iya sa tazara mai tsawo, kamar yadda manzo Allah ya sa shekara 10 a sulhul Hudaybiyya, a lokacin musulmi suna da rauni. Amma a yanzu an sa tazara ta wata 4 saboda musulmai sun yi ƙarfi, saboda musulmi sun yi ƙarfi. Da wannan sai yake cewa kenan idan musulmi suna cikin rauni suna iya sa tazaran shekara 10. Yake cewa ba a wuce shekara 10, duk da a bayanin suratul Anfal mun yi bayani akan cewa ana iya wucewa kuma ana iya sa tazarar da babu lokaci bisa magana mafi ƙarfi. Amma shi yana ganin yana tare da ra'ayin malaman da suke ganin ba a wuce shekara 10. Idan kuma musulmi suna cikin ƙarfinsu ne, to nan yake ganin baya halatta a sa tazarar da ta wuce wata 4. Duk wata yarjejeniya da za a yi da kafirai to kar ta wuce wata 4 a lokacin da musulmai suke cikin ƙarfinsu. Wasu daga cikin malamai suka ce mai yiwuwa hikimar da ta sa aka kaddara watanni guda 4, saboda ita ce muddar da take isa a bisa abin da ɗan adam ya saba, ita ce muddar da take isa mutum ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar ko ya aiwatar da abin da aka halatta musu na siyaha a ban ƙasa da yawace-yawace a ban ƙasa da kai kawo a cikin jazirar Larabawa. Wannan mudda ta wata 4 ce kaɗai za ta ba su damar yin wannan yawace-yawacen, su kai can su kai can, da shiri da kintsi da shawara, za su samu damar yin hakan ne cikin natsuwa a cikin tazarar watanni 4. Shi yasa aka sa wata 4. A cikin wannan lokacin suna da damar su yi shawara, su karɓi shawara, in an ba su wata shawarar su yi watsi da ita, in ba ta yi musu ba su ɗauki shawarar da suka ga ta dace. Duk wani abu da suke da buƙata na ra'ayi suna da damar su yi riko da shi ko su yi tunani game da shi a cikin waɗannan watanni. Sai ya kasance kafin watanni hudun su cika sun samu ra'ayi na ƙarshe wanda suka yadda da shi. Sannan bayan wannan akwai al-musayara lil wad'i ilahi fi ja'al al-ashhur al-hurum min shuhuri sanati arba'a, min shuhuri sana arba'a. Sannan kuma akwai tafiya tare da wada'i wanda aka same shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wani abu da Allah ya ajiye mana, wanda cikin wannan akwai hikima. Zaka ga cikin wasu abubuwa da Allah yake tsarawa kaunan ko shar'an, sai a iyakance su da wata 4. To wannan wata hudun akwai hikima. Misali watanni masu alfarma, sai Allah ya zaɓi watanni guda 4 a cikin watanni 12 masu alfarma, a cikin watanni 12 na shekara da ake da su, sai Allah ya zaɓi watanni guda 4, su ne watanni masu alfarma. Akwai hikima a cikin wannan. Sannan a cikin abubuwa da Allah yake tsarawa ta fuskar shari'a, ya iyakance wasu muddodi da watanni guda 4. Ya iyakance wasu muddodi, za mu samu a cikin Alkur'ani, wato ya iyakance watanni 4 a wajen abin da ya shafi idda ko abin da ya shafi ila'i, iddar mai takaba. A wajen ila'i, in mutum yi wa matarsa ila'i, ya yi rantsuwa ba zai sake kusantar ta ba, to an ba shi iyakar, an ba shi tazara ta wata 4. Da zaran wata 4 ya yi, dole zai dawo ya ci gaba da saduwa da matar ko kuma ya sake ta. Haka kuma idan mace mijinta ya rasu, sai aka ba ta mudda ta wata 4 da kwana 10 tana ta kaba. To za ka ga akwai wasu abubuwa na wato abin nan alwadul ilahi, abubuwa da Allah yake ajiyewa kuma sai ya sa musu tazara na wata 4. To shi ma wannan mudda da aka ba su sai aka iyakance ta da wata 4, sai aka iyakance ta da wata 4. Malamai suka ce mai yiwuwa bayan abin da yake tare da wannan na abin da Allah ya bari, abin da Allah ya yi na barwa kansa sani, wasu abubuwa ana mayar da su ne zuwa ga ilimin Allah, sai zama ita ce almuddatu allati takfi bi hasbi tabi'atil insan. Kamar an fahimci kasancewar Ubangiji yana mu'amaltar bayansa wajen iyakance musu yawa-yawan muddodi da wata 4, Sai a fahimci cewa to wannan ita ce muddar da take isa bisa ga ɗabi'ar ɗan adam ya kai ya kawo a cikin al'amuransa, ya yi tunani in abin tunani ne, ko ya kai ya kawo in abin a kai a kawo ne, ko ya yi shawara ya yanke in abin shawara ne, ko ya yi alhini in abin alhini ne, ko wani abu irin wannan. Shi yasa in mutum ya yi ila'i aka ce ya wata 4, cikin wata hudun nan zai yi tunani ya dawo da matar ko ya sake ta. Mai takaba aka ce ta yi wata 4, ya ishe ta alhini, wata 4 da kwana 10 ta gama alhinin mijinta sai ta yi aure. To wannan Ubangiji tunda shi ya halicce mu, shi ya fi sanin ɗabi'ar mu. Ubangiji ya san cewa a ɗabi'ar mu na halitta wata 4 shine abin da yake isar mu mu kai mu kawo a cikin al'amuran. Suka ce mai yiwuwa shi yasa aka iyakance wannan muddar da wata 4. Malaman tafsiri sun yi saɓani game da daga wani lokaci ne wa'innan watannin guda 4 za suka fara aiki. Mujahid da Imam Suddi da wasunsu daga cikin malaman tafsiri suka ce kana ibtida'u hadhihi al-ashhur al-arba'a yawm al-hajj al-akbar min as-sanati at-tasi'a. Wato farawar wa'innan kwanaki ko wa'innan watanni guda 4 ya fara ne a ranar aikin haji, aikin haji mafi girma daga shekara ta 9 bayan hijira. Suka ce wani hayatuha fil ashri min shahr rabi'il akhir, min shahr rabi'ul abna rabi'ul akhir min as-sanati al-ashira. Karshen tazarar kuma ta kare ne a 10 ga watan rabi'ul akhir a shekara ta 10, abin nan a shekara ta 10. Kenan an fara da 10 ga watan Zulhijja, kenan al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani. 10 ga watan Rabiul Sani shine wata 4, a lokacin ne tazaran za ta cika. Suka ce wa zalika li anna al-mushrikeena qad u'limu bi hadhihi al-muhla yawm an-nahr. Abinda yasa muka faɗi wannan saboda su mushrikai an shelanta musu wannan tazaran ne daga ranar sallah, ranar layya, shekara ta 9 min sanati tasi'a ala lisani Ali bin Abi Talib, akan harshen Ali bin Abi Talib. An sanar da su wannan sanarwar ne a rana ta 10 na watan Zulhijja. Kenan tazaran za ta kare ne a rana ta 10 ta watan Rabi'ul Akhir. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, lokacin ya fara ne, lokacin tazarar waɗannan watanni guda 4 da aka ɗibar musu ta fara ne, suka ce yawman nahar, a ranar layya, li ashirin min zulqa'da ko zulqa'da, a ranar 10 ga watan zulqa'da min sanati tasi'a, na shekara ta 9, 10 ga watan zulqa'da. Wa nihayatuha, lokacin karewan tazaran kuma fil yawmil ashiri, a rana ta 10 min shahr rabi'ul awwal, na watan rabi'ul awwal min sanati al-ashira. Me yasa suka faɗi haka? Suka ce wa zalika li anna al-hajj fi tilka sana kana fi zalika al-waqt, saboda aikin haji a wannan shekara an yi shi ne a cikin watan Zulqa'da bi sababin nasi' alladhi ibtada'ahu al-mushrikun, saboda nasi' jinkiri da mushrikai suka kirkira. Mushrikai sun shigo da wata bid'a ta nasi', wato idan suna yaƙi sai watannin aikin haji suka shigo, sai su ci to ba za mu daina yaƙin ba, yanzu mu halatta wata mai alfarma, idan muka gama yaƙin mun yi so sai mu haramta wani wata a kan bacinsa. Suna yin wannan nasiha din. Akwai ayar a cikin suratul Tauba, in mun je kanta za mu yi bayani. To wannan jinkirin da suka yi, da suke yi, wannan nasiha din da suke yi, wannan bid'a ta nasiha da suka kirkiro, ita ta janyo a wannan shekarar aikin hajjin sai ya faɗo a cikin watan Zulqa'da, ba a cikin watan Zulhijja ba. Amma dai maganan farko ita ce magana mafi ƙarfi. Maganan farko ita ce magana da yawa yawan malaman tafsiri suka tafi a kanta, cewa muddar ta fara ne daga 10 ga watan Zulhijja ta ƙare 10 ga watan Rabi'u Thani. Haka kuma malaman tafsiri sun yi saɓani mai girma akan su wane ne wannan muhla din za ta tabbaku a kansu, su wane ne wannan muhla, wannan jinkirin zai hau kansu. Mujahid ya ce haza ta'jilu lil mushrikeena mutlaqan, wannan jinkiri ne da aka yi wa mushrikai a sake, gaba ɗayan mushrikai. Faman kanat muddatu ahdihi aqalla min 4 ashhur rufi'a ilaiha. Duk wanda ya zama alƙawarinsa da manzan Allah bai kai wata 4 ba a lokacin, to.
Za a ƙara masa har ya kai wata 4. Wa man kanat aksara hutta alaiha, abin nan hutta ilaiha, wanda kuma ya kasance muddar alƙawarinsa, yarjejeniyarsa da manzan Allah ta wuce wata 4, to za a dawo da ita daidai wata 4. Wa man kana ahduhu bi ghairi ajalin hudda biha ko hadda biha, wanda ya kasance kuma ajalinsa na yarjejeniya tare da manzan Allah ajali ne da ba a sa masa iyaka ba, da hudda biha, sai a iyakance shi da wata 4. Kenan mutane uku ne, asnaf na mutane uku ne wanda aka yarjejeniya da su. Akwai wanda an yarjejeniya da shi amma bata kai wata 4 ba, to za a tumfaye ta, za a cikanke ta ta kai wata 4. Akwai wanda yarjejeniyar da aka yi da shi ta wuce wata 4, sai a dawo da ita wata 4. Akwai kuma wanda yarjejeniyar ma ba a yi mata lokaci ba, to sai a iyakance ta da me? Da wata 4. Da zaran wata 4 sun cika shi kenan, ko ya musulunta ko yaƙi, ko a yaƙe shi. Za a yaƙe shi duk inda aka same shi kuma a kama shi a matsayin fursuna, sai fa idan ya tuba ya yi imani. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, kanat hazihi al-arba'at al-ashhur muhlatun abinnan muhlatan liman lahu ahdun duna al-arba'at al-ashhur. Suka ce ai wannan muhla din, wannan jinkirin na wata 4 da aka sa, wannan ya kasance ne ga wanda aka yi alkawari da shi, alkawarin da bai kai wata 4 ba. An yi alkawari da shi, alkawarin da bai kai wata 4 ba. Suka ce wannan muhla din wanda yake yana da yarjejeniya tare da manzan Allah wanda bata kai wata 4 ba. Amma wanda yake an sa masa ajali iyakantacce da ya kai wata 4 ko ya wuce wata 4, to fa ajluhu ila muddatihi, to za a jinkirta masa ajalinsa har ya kai wannan ajalin. In wata 6 ne, in wata 7 ne, in shekara 10 ne, za a jinkirta masa lokacinsa sai ya cika, sai fa idan ya warware daga baya. Amma matuƙar bai warware ba, to shi baya cikin wannan. Kenan sai ya zamo a wannan bai shafi, wannan bara'ar ba ta shafi dukkanin mushrikai gaba ɗaya ba kenan, ta shafi wa'insu banda wa'insu. Wanda ta shafa su ne wanda muddar su ba ta kai wata 4 ba, to za a barta ta kai wata 4. Amma wanda ta wuce wata 4, matuƙar bai warware a baya ba, ba wani abu da aka samu na warware yarjejeniya daga gare shi, to za a bar masa muddar sa sai ta cika, ko da za ta wuce wata 4. An gane? Duk wanda ya kasance yana da yarjejeniya da manzon Allah ta wani lokaci iyakantacce da ya wuce wata 4, to za a bar shi sai ya kai wannan lokacin, ba za a yaƙe shi ba sai ya kai wannan lokacin. Saboda a can gaba Allah zai ce fa atimmu ilaihim muddatahum, fa abin nan fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddati, ku cika musu alƙawarin su ila muddati, har zuwa lokacin da kuka yarjejeniya da su. To wannan magana ta biyu ita ce maganar Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa, ya ce kuma dalilin da yasa suka faɗi haka saboda manzon Allah ba umurce shi ya warware yarjejeniya da wanda ba su warware masa alƙawari ba. Duk wanda suka tsayar da alƙawarinsu ba su warware ba, to ba umurci manzon Allah ya warware musu ba. An iyakance wata 4 ne ga wanda suka warware wa manzon Allah alƙawari a baya. Wanda suka warware ajalinsu ko bai kai wata, in bai kai wata 4 ba, to za a cika shi ya kai wata 4. In ya wuce wata 4 shikenan kuma za a tsayar da shi daga wata 4, in dai har sun warware. Kenan dokar tana aiki ne akan wanda suka warware alƙawurransu, sai aka iyakance musu wannan mudda ɗin, wannan lokaci, wannan tazarar lokaci ɗin da wata 4. Wanda ya kasance ya warware manzon Allah alƙawari, ko kuma a baya ya kasance yana da ajali wanda yake ghairu mahdud, sun yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mudda ce ghairu mahduda wanda ba a yi mata iyaka ba, to shi ma wannan za a iyakance da wata 4. An gane wannan? Za a iyakance da wata 4. Wanda na farko wanda ya warware, shi wanda ya warware yarjejeniyarsa da manzon Allah ko ba ta kai wata 4 ba, ko ta wuce wata 4, shi an warware, iya wata 4 aka bashi ya fanta ma ya duk abin da yake so, da zarar wata 4 sun cika shi kenan inda ya warware. Shi kuma wanda bai warware ba, za ka samu ɗayan biyu ne. Wanda bai warware yarjejeniyar ba, ɗayan biyu ne. In ba ta kai wata 4 ba, shikenan za a Cike masa yarjejeniyarsa sannan a ƙara masa har ya kai wata 4. In kuma yarjejeniyar da aka yi da shi ta wuce wata 4, to za a bar shi sai ya kai lokacin da aka iyakance masa. Ko da zai kai wata 6, ko da zai kai shekara 1, ba za a yaƙe shi ba sai wannan lokacin ya cika. Amma wanda aka yi yarjejeniya da shi a sake ba a yi mata iyaka ba, to shi wannan za a iyakance masa ita da wata 4, tunda shi yarjejeniyarsa ba ta da iyaka, balantana a ce a cike masa iyakarsa da aka yi da shi. An yi yarjejeniya da shi ne a sake ba tare da an sa tazarar lokaci ba, to wannan shi ma za a dawo a iyakance wannan yarjejeniyar da wata 4. Da zarar wata 4 sun cika kuma shi kenan. Idan ya musulunta, abin da ake buƙata kenan. Idan kuma bai musulunta ba, to kowane lokaci za a iya yakar su. To wannan maganar ta Ibn Jarir at-Tabari, idan ka bi diddigin dalilai da maganganun malamai, za ka samu ita ce magana mafi ƙarfi, ita ce magana mafi ƙarfi, wannan magana ta ƙarshe, domin su ne maganar da nassoshin Alƙur'ani suke ƙarfafa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka ne waɗanda suka warware yarjejeniya su an yi bara'a da su, iya wata 4 aka ba su. Waɗanda ba su warware ba, in ba su kai wata 4 ba yarjejeniyar tasu, za a kai su wata 4. Wanda suka wuce wata 4 za a bari sai lokacin su ya kai. Wanda aka yarjejeniya da su da ba a sa mata lokaci ba, to za a iyakance ta da wata 4. Wannan shine magana mafi ƙarfi. To sai zama manufar sa wannan iyakar da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku yi yawo a ban ƙasa na tsawon watanni 4. Manufar kawo wannan wasu al'amura ne guda huɗu da malamai suka ambata. Al'amari na farko, dalilin da yasa aka ba su wannan tazarar lokaci wata 4, an ya tafakkaru li anfusihim wa yahtatu fi hadha al-amr, dan su yi tunani game da kawunan su, sannan kuma su sa takatsantsan a cikin wannan al'amarin, ko su musulunta, ko su yi yaƙi, ko su bar ƙasa. Shi yasa aka ba su wannan lokacin. Dalili na biyu, li alla yunsaba al-muslimuna ila naksil ahad, dan kar a jingina wa musulmi warware alkawari ba tare da su yi sanarwa ba, kar a zargi musulmi da cewa masu warware, masu karya yarjejeniya, wanda kuma wannan laifi ne, illa ne, yaudara ne. Bai kamata musulmai su yadda a jingina musu wannan ba. Shi yasa aka ce su sanar da su. Abu na uku, arada Allahu an ya umma jami'al mushrikina bil jihad. Allah yana so ya game dukkanin mushrikai da jihadi, yana son a yaƙi mushrikai gaba ɗaya. To fa ammal kulla bil bara'a, sai ya game dukkanin mushrikai da bara'a, wa ajjalahum arba'ata ashhur, ya kuma ya sa musu jinkirin wata 4. Me yasa? Saboda ƙarfi da musulunci, wa zalika li quwwati islam wa takhwif al kuffar, saboda ƙarfin musulunci da kuma tsoratar da kafirai. Wala yasihu zalika illa bi naqd al Uhud, zaka baya halatta sai wato idan an warware alƙawari, sai idan su sun warware alƙawari, sannan za a abin nan ɗinsu, za a jefar musu da alƙawarinsu. Ma'ana baya halatta ko musulmai ku jefar wa kafirai alƙawarin da kuka yi da su sai in sun warware, ko kuma kun ga alamun suna so za su warware. Abu na huɗu, manzon Allah ya yi nufin zai yi aikin haji a wannan shekara, shekara ta 10 kenan bayan hijira. Manzon Allah yana son zai tafi ya yi aikin haji. To sai aka umurce shi ya bayyana bara'arsa ga mushrikai domin kada su zo aikin haji a wannan shekarar ta 10, don kada ya zo ya ga tsiraicinsu, tunda su suna zuwa ne su yi aikin haji su yi ɗawafi tsirara, suna ganin kuma yin hakan ibada ne, zo su yi ɗawafi tsirara. To manzon Allah kuma yana so zai yi aikin haji a shekara ta 10. To a wannan shekara ta 9 sai tura Abubakar ya zama shine amirul hajj, kuma aka sanar da mushrikai ba su sake zuwa aikin haji daga wannan shekara, saboda idan manzo Allah ya je aikin haji sai ya zama zallar musulmi ne, babu mushrikai tare da su, balantana ga tsiraicin wasu daga cikin mushrikai. Shi yasa aka ba su wannan lokaci, aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku yi tafiya a ban ƙasa na tsawon watanni 4. Sannan sai bayyana cewa kuma duk wannan jinkiri da aka yi musu ba zai tseratar da su daga damkar Ubangiji ba idan har ba su gyara al'amarinsu ba, idan har ba su musulunta ba. Shi yasa ya ce wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, Sannan ku sani lalle ku ba masu gagaran Allah ba ne. Ay wa'lamu ayyuhal mushrikun annakum bi siyahatikum fil ard khilal tilka al muhla lan tu'jizu Allah. Ku sani cewa a tsawon wannan tazara da za a ba ku cewa ku yawo a ban ƙasa, wannan muhla, wannan jinkiri da aka yi muku, ku sani cewa ba za ku tsere wa Allah ba. Idan Allah ya buƙaci, idan Allah ya nufin kama ku, to ba za ku iya kubuce masa ba. Fa antum haythu ma kuntum tahta sultanihi wa qudratihi, duk inda kuke to kuna ƙarƙashin sultanin Ubangiji ne, kuna ƙarƙashin ikon sa ne da kudrarsa. Sai da mu ayar mai daraja ta zo da wannan reshen ne, wato an mata wannan reshen ne da abin da zai girgiza zukatan mushrikai bisa ga abin da yake faruwa ko abin da zai faru da su. Aka sanar da su abin da yake shine sunnar Allah, ba ka iya tsere masa, duk inda kake zai kama ka lokacin da ya ga dama. Aka sanar da su cewa wannan jinkirin da aka yi musu da wannan siyaha da za su yi a ban ƙasa, duk inda suke so su je su shiga, amma wannan ba zai sanya su cikin aminci daga ukubar Allah ba, wannan ba zai hana Allah ya karya su ba, ya sa musulmai su samu nasara a kansu. Shi yasa Fakhruddin Razi yake cewa wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Fadin Allah da ya ce kuma ku sani ku ba masu buwayar Allah ba ne, ya ce al-maqsudu minhu, manufar kawo wannan, anni amhaltukum ayyuhal mushrikun, ni na yi muku jinkiri ya ku mushrikai, wa atlaqtu lakum as-siyaha fil ardi, na ba ku damar ku ta yawo a ban kasa, faf'alu kullu ma amkanakum fi'luhu, da ka ku aikata duk abin da kuka samu damar aikatawa. Tattali ne min i'dadil alati wal adawat, ku yi shirin yaƙi, ku yi tattalin makaman yaƙi da kayan yaƙi, amma ku sani fa innakum la tu'jizuna Allah, ba za ku gagari Allah, balillahu huwa alladhi yu'jizukum, Allah shine wanda zai gagare ku, li'annakum haythu kuntum fa antum fi mulkihi wa tahta sultanihi, duk inda kuke to kuna cikin mulkin Allah ne kuma kuna ƙarƙashin ikonsa. To anna Allah mukhzil kafirin, kuma lalle Allah mai kunyatar da kafirai ne. Ay wa'lamu annahu subhanahu wa ta'ala muzillun lil kafirin, mai kaskanta kafirai ne. Kaskanta kafirai yana yi a duniya kuma ana yin sa a lahira. Fi dunya bil qatl wal asr, a duniya ana kaskanta kafirai ta hanyar a karkashe su, a kama wasunsu a matsayin bayi. Wa fil akhirah, a lahira kuma bil azabil muhin, ana kaskanta su ne ta hanyar yi musu azaba ta wulakanci. Da haka duk irin shirin da suka yi a tsawon wannan tazarar lokacin wata 4 da aka ba su na tattalin makamai da tattalin yawan adadi, su nemo gudunmuwar wasu kafirai don su yaƙi muminai, wannan ba zai amfane su ba, domin sunnar Allah ce a ban ƙasa wadda ya riga ya hukunta ta, yakan bayar da nasara ne da rabauta ga masu imani, yakan kuma kunyatar da kafirai. Allah ya yi alkawarin kunyatar da kafirai. Faɗin Allah ta'ala da yake wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma lalle Allah mai wulaƙanta kafirai ne. A ciki akwai daman, akwai garanti, daman daga Allah subhanahu wata'ala cewa zai taimaki muminai akan kafirai. Kamar Allah yana ba wa muminai garanti ne, yana ba su daman cewa zai ba su nasara akan kafirai. Wanda wannan yana daga cikin abin da zai jawo hankalin kafiran zuwa ga musulunci. Wannan bayanin zai jawo hankalin su kafiran zuwa ga shiga addinin musulunci, sai fa wanda ya kangare kuma ya doge ya zama bai damu da wannan alkawari na azaba da Allah ya ba, to shine kuma zai fuskanci abin da zai fuskanta. Ya ce wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma lalle Allah mai kunyatar da kafirai ne. Sai Allah ya ajiye ismul jalil, ya ajiye ismul zahir, ismul jalil mawdi al-mudmar, maimakon a sa damiri ya ce wa annahu mukhzil kafirin, wanda an ambaci sunan Allah a baya sai a ambaci damiri, ba sai an ce wa anna Allah ba, sai a ce wa annahu mukhzil kafirin. Amma sai aka sake maimaita lafzul jalala li tarbiyatil muhaba, dan a sa mana tarbiya ta muhaba, tarbiya ta ganin kwarjinin Ubangiji subhanahu wataala da jin girman Allah, wa tahwili amri al-ikhza, da kuma girmama sha'anin kunyatarwar. Mana kunyatarwar da za a yi musu kunyatarwa ce mai girma, wulakantarwar da za a yi musu wulakantarwa ce wadda take mai girma. Za a kunyatar da su da abin da zai zane musu fallasa da abin kunya a duniya da lahira. Sannan aka zaɓi al-izhar ala al-idmar A guri na biyu shine mukhzil kafirin. Maimakon ya ce wa anna Allaha mukhzihim, a kawo zamiri, sai aka ce wa anna Allaha mukhzil kafirin. Shi ma an faɗi wannan li zammihim bil kufr, so ake a zarge su da kafirci, ba da wasfihim bil ishrak, bayan a baya an sifata su da shirka, nan kuma ana son a zarge su da kafirci, domin duk wato wanda yake mushriki to kafiri ne, don shirka kafirci wani nau'i ne na kafirci. Haka kuma duk wani wato ana iya samun kafiri wanda baya bautar wani abu wanda ba Allah ba, shi kawai tantagaryen kafiri ne, amma shi ba za ka same shi yana wani abu na shirka, shi bai ma bautar kowa, a wannan shi kafiri ne. Amma ana samun mushriki wanda yake da wani abu da yake bauta, to shi duk wani mushriki kuma kafiri ne. Amma ana iya samun kafiri wanda ba mushriki ba bisa ga ta'arifi na shirka da muka sani. To shi yasa aka ambata musu kalman kafirci bayan a baya an ambata musu kalma ta shirka, dan kuma a shaidanta cewa illar da ta sa za a kunyatar da su shine kafircin su. Dalilin da yasa za a kunyata su wannan kafircin. Wa anna Allaha mukhzil kafir, Allah mai kunyata kafirai ne, ma'ana saboda wannan kafircin Allah zai kunyata su. Sannan sai Allah ya bayyana bayan wannan lokaci da aka ba su na tazaran wata 4, wanda daga nan in ba su tuba ba ko in ba su tuba ba daga abin da suke yi, za a yaƙe su, domin kar su yi tsammanin an warware yarjejeniya, ko kuma domin kada su tuhume musulmi da warware yarjejeniya. Bayan an ambaci wannan kuma sai aka ce wa azanu min Allah, sai an maimaita.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce wa azanun ay i'lamu, da kuma sanarwa, min Allah wa rasulihi, daga Allah da manzansa, ila an-nasi, zuwa ga mutane, yawm al-hajj al-akbar, a ranar hajjin nan mafi girma. Mala ya ce yawman nahari shine ranar suka, ranar layya. Anna ay bi anna Allah bari'un min al-mushrikin, cewa Allah mai barranta ne, ya barranta daga mushrikai, wa uhudihim, da kuma alƙawurransu, wa rasuluhu, haka shi ma manzansa, bari'un aidan, shi ma ya barranta. Yace wa qad ba'asa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aliyan sanata 90, manzan Allah ya aika Ali bin Abi Talib a shekara ta 9, fa'azzana yawm an-nahri bi Mina bi hadhihi al-ayat, sai yayi shela da wa'annan ayoyin Amina a filin Mina, yayi shela da wa'annan ayoyin Amina bi hadhihi al-ayat, da wa'annan ayoyin da muka karanta. Wa alla ya hujja ba'da hadha al-am mushrikun, kuma cewa kar wani mushriki ya sake zuwa aikin haji bayan wannan shekara ta 9. Wala yatufu bil baiti uryanu, kuma kada wani da yake tsirara ya sake yin tawafin Ka'aba tsirara. Yace hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito hadisi. Allah ya ce fa in tubtum, idan kuka tuba, min al-kufri, daga kafircin ku, fa huwa khairul lakum, to wannan tuban shine mafi alkhairi gare ku. Wa in tawallaytum, kuma idan kuka juye baya, anil imani, daga imani, fa'lamu, to ku sani, annakum ghayru mu'jizillah, lalle ku ba masu gagarar Allah ba ne. Wa bashir, akhbir, kuma ka sanar da alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, bi azabin alim, da wata irin azaba mai radadi, ay mu'lim, azaba mai sanya radadi. Wa huwa al-qatl wal asr fi dunya, wanda shine kisa da kuma kama su a matsayin fursunoni a duniya, wan naru fil akhirah, da kuma azabar wuta a lahira. Lafazin azan da aka ce wa azanun min Allah wa rasulih, wa azanun min Allah wa rasulihi, wannan ma'anarsa al-i'lam. Kalmar azan tana nufin al-i'lam, shine shela, sanarwa.
Kakan ce azantuhu bishay'i idza a'lamtuhu bihi ko idza a'lamtahu bihi. Ce azantuhu bishay, na shelanta masa game da wani abu. Shi yasa kiran sallah ake kiransa al'azan, ay al-i'lamu bi hululi waqtiha. Al'azan shine al-i'lamu bi hululi waqti salat, ana sanarwa ne cewa lokacin sallah yayi. Shi yasa ake kiran sallah al'azan. Mai kiran sallah ake ce masa al-mu'azzin, mai sanarwa, wanda yake sanarwa lokacin sallah yayi. Kenan ya zo da ma'anar al-izan, ya zo da ma'anar al'azan bi ma'anar izan, kamar al'ata ne bi ma'anar ita. A cikin Aljamal yake cewa wa huwa marfu'un bil ibtida, aka ce wa azanun, aka kawo shi marfu'i da ru'a, aka kawo shi da ru'a saboda mubtada ne. Shi kuma lafazin min Allah ko dai zama sifa ce, sifarsa ce, ko zama muta'alliq ne nashi. Kalmar ila nasi sai zama khabar ne, kuma yana halatta ya kasance khabar ne na mubtada mahzuf. Ma'anarsa wa hadhihi al-ayatu, wa'annan ayoyin, izanun wa i'lanun min Allah wa rasulihi, sanarwa ne da kuma shela daga Allah da manzansa, ilan nasi amma, zuwa ga mutane gaba ɗayansu, yawmal hajjil akbar, a ranar hajjin nan mafi girma. Raba sanarwar da aka yi zuwa ga Allah da manzansa ba tare da sauran musulmai ba a cikin faɗin sa wa azanu min Allah wa rasulihi ila nas, saboda tashri' ne, tashri'un ne wa hukmun fi masalihil umma, shar'antawa ne, hukunci ne a cikin maslahohin al'umma. Fala yakunu illa min Allah ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai kasance shar'antawa ne, hukunci ne, doka ne, to baya kasancewa sai daga Allah ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An jingina sanarwar zuwa ga Allah da manzansa kamar yadda aka jingina bara'ar zuwa gare su su biyun, i'la'un li sha'nihi wa ta'kidan li amrihi, dan a shelanta girman sha'anin lamarin da kuma a kuma ƙarfafa al'amarin. Malam Razi a tafsirinsa, juz'i na 15, shafi na 526, ya ce wa adhanun min Allah, qawluhu wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu, ya ce laysa takraran li qawlihi as-sabiqi bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Yace ba maimai ba ne akai, ba maimai ba ne na abin da Allah ya faɗa a ayan farko, bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen, kuma aka zo nan aka ce wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min Allah, anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Ba maimai aka yi ba. Yace wa zalika min wujuhin, dalilin da yake nuna ba maimai aka yi ba mun same shi ta fuskoki da yawa. Fuskan farko, annal maqsuda min al-kalam al-awwal, manufar kawo maganan farko, bara'atun min Allah wa rasuluhu, al-ikhbaru bi subut al-bara'a, so ake a ba da labari game da tabbatuwar bara'a. Yanzu bara'ar ta riga ta tabbata daga Allah da manzansa zuwa ga mushrikai. Wal maqsud min hadha al-kalam, to manufar kawo wannan maganar shi kuma ta biyu, i'lamu jami'in nas bima hasala wa thabata, so ake a sanar da dukkan mutane, a sanar da mutane gaba ɗaya game da abin da a sanar da su wannan labarin, sannan a sanar da mutane baki ɗaya game da abin da ya faru ya tabbata. Fuska ta biyu da yake nuna ba maimai aka yi ba, annal murada min al-kalam al-awwal, abin da ake nufi da maganan farko, al-bara'atu min al-ahad, an yi bara'a da alkawarin da aka yi da su. Wa min al-kalam sani, amma a wannan aya ta biyu abin da ake nufi al-bara'atu allati hiya naqidul mawalat, bara'a da take zama kishiyar mawalati, jibintacceniya, aljariya majarar zajar wal wa'id, wadda take gudana a magudanar tsawatarwa da alkawarin azaba. Wa hadha yadullu ala husuli hadha al-farq, kaga wannan yana nuna zuwa ga samuwar wannan bambancin. Ko kuma wallazi yadullu ala husuli hadha al-farq, abin da yake nuni zuwa ga samuwar wannan bambancin, anna fil bara'ati al-ula, a bara'a ta farko da Allah ya tashi kawo ta sai ce bari'un ilaihi, bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, sai aka yi amfani da lafazin ila. Amma a wannan bara'a ta biyu sai aka yi amfani da lafazin minhum.
Anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Ta aka yi amfani da ila, na aka yi amfani da lafazin min dan a nuna bambanci tsakanin bara'ar farko da kuma mai bara'a ta biyu. Fuska ta uku, annahu ta'ala fil kalam al-awwal, Allah ta'ala a maganan farko, a ayar farko, azhar al-bara'ata min al-mushrikin, ya bayyana bara'a daga mushrikai alladhina ahadu wa naqadu al-ahda, wanda suka yi alkawari kuma suka warware wannan alkawari. Wa fi hadhihi al-aya, amma a wannan aya, azhara al-bara'ata min al-mushrikina, ya bayyana bara'ar sa ne daga mushrikai, min ghairi an yasifahum bi wasfin muayyan, ba tare da ya sifata su da wata sifa ayyananniya ba. Tanbihan ala anna al-mujiba li hadhihi al-bara'a kufruhum wa shirkuhum, dan a sanar da cewa abin da ya wajabta ai wannan bara'ar da su shine kafircin su da kuma shirkan su. Zamakhshari a tafsirinsa al-Kashshaf ya ce fa in qulta, inda zaka tambaye ni kace lima ulliqat al-bara'atu bil ladina uhudu min al-mushrikin wa ulliqa al-adhan bin nas, me yasa aka alakanta bara'ar da waɗanda aka yi alkawari da su daga cikin mushrikai, sannan amma al'azan ɗin sai aka alakanta shi da mutane gaba ɗaya? Qultu, sai in baka amsa da cewa li'anna al-bara'ata mukhtasatun bil mu'ahidina wan nakisina minhum. Abinda yasa bara'a ta farko aka alakanta ta da wanda aka yarjejeniya da su, aka ce ilal ladina ahadtum minal mushrikin, saboda ita bara'a an keɓance ta ne ga wanda aka yarjejeniya da su suka warware. Wa amma al'azan, amma da wannan azan din shela da aka ce wa azanu min Allah wa rasuluhu, wannan fa'amun ne li jami'in nas, wannan ya game dukkanin mutane, man ahada wa man lam yu'ahad, wanda ya yarje aka yarjejeniya da shi da wanda ba a yarjejeniya da shi ba, wa man nakasa min al mu'ahidin ko min al mu'ahadin, da wanda ya warware yarjejeniya cikin wanda aka yi alkawarin da su, wa man lam yankus, da wanda bai warware ba, duka wannan shelar ta shafe su. Wannan shine bambance bambance wanda malamai suna kawo shi dan ka san me yasa nan aka yi nan, me yasa nan aka yi nan. Yana daga cikin mulah na ilmi, mulahil ilmi, abinda zai ƙara wa kwakwalwarka haske da gamsuwa da kuma nuna maka balaga da fasaha ta Alkur'ani. Karka ji ana ta maimaita abu ba tare da wata hikima ba. Duk inda kaga maimai a Qur'ani to akwai hikima. Sannan aka zaɓi kalmar yawmal hajjil akbar domin a yi wannan ilam ranar layya, ranar da ake yin aikin haji, mutane suna Mina, don a yi wannan sanarwar, domin shi ne yinin da yawan adadin mutane suka fi taruwa daga ƙasaisai daban-daban, daga garuruwa daban-daban. Wanda kaga idan aka yi wannan sanarwar a ran nan, to kowa zai ɗauka ya kai garinsu. Amma inda a Madina aka yi sanarwar, ba lallai wanda suke yankin Sham ko wanda suke yankin Yemen ko wanda suke yanki kaza su ji ba, ba lallai su ji ba. Amma da yake an yi sanarwar a ranar aikin hajji, duk Larabawa kuma suna zuwa daga sassa daban-daban, to kaga sanarwar za ta game yankin Larabawa gaba ɗaya a cikin ƙanƙanin lokaci. Mafi ingancin abin da aka faɗa game da ranar da ita ce yawmul hajjil akbar shine ranar layya, kamar da muke ta maimaitawa. Amma akwai malaman da suka ce ita ce ranar Arfa, rana ta tara kenan bayan hijira, abin da rana ta tara na cikin na watan Zulhijja, rana ta tara ta watan Zulhijja. Wasu suka ce ranar Arfa ne, ƙarar mai shiga take ciki daga can, daga an filin nan ku rage ƙara kaɗan, ina yan agaji nan na rage bai ragu ba, ku rage ƙaran daga cikin an fili. Mafi kyan abin da aka zaɓa muka ce shine ranar abin da ake nufi yawmul hajji akbar, wanda baka iya ba ƙarawa za ka yi, maimakon ka rage sai dai ka ƙara, a samu wanda ya iya. Nan duka mun rage, can ne dai muke so jikin radiyo su rage mana, su koma can ciki su rage. Na wasu suka ce ranar Arfa ne, wasu kuma suka ce huwa jami'u ayyamin hajji, yawmal hajji akbar shine dukkanin kwanakin aikin haji da ake gudanar da aikin haji a cikinsu.
Dukkanin kwanakai da ake gudanar da aikin haji tun daga yawmut tarwiya har zuwa yawmul Arafa, ranar Arafa, har zuwa yawmun nahar, har zuwa ayyamut tashriq, dukkan su ake nufi. Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ya ambaci maganganu da yawa na malamai akan wannan, amma ƙarshe sai yake cewa annal murada bi yawmil Hajj al-akbar yawman nahar, abinda ake nufi da ranar hajji mafi girma shine yawman nahar, yawa shine yawman nahari, shine ranar layya. Wasu daga cikin malamai sun tabbatar da cewa Ibn al-Qayyim ma wannan shine ra'ayinsa. Ibn al-Qayyim ya ce was-sawabu anna al-murada bi yawmil Hajj al-akbar yawman nahar, abinda yake shine daidai, abinda ake nufi da yawmul Hajj al-akbar shine ranar layya. Yace li'annahu sabata fi sahihaini, saboda ya tabbata a Bukhari da Muslim anna Abubakar wa Aliyan azina bi dhalika yawm an-nahar, sun yi shela da wannan a ranar layya ne, la yawm Arafa, ba ranar Arfa ba. Wa fi sunan Abi Dawud, a cikin sunan na Abi Dawud yace bi asahhi isnad, da isnadi wanda yake mafi inganci, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam qala, yace yawmal, yana cewa yawmul Hajj al-akbar yawmun nahar, ranar hajjul akbar shine ranar layya. Hadisi ne Abu Dawud ya ruwace shi da isnadi wanda yake mai inganci, isnadi ingantacce. Haka Abu Huraira da wata jama'a daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa yawmun nahar, yawmul Hajj akbar shine yawmun nahari, shine ranar layya, ba ranar Arfa ba. An kira ranar layya da suna yawmul Hajj akbar لأن الأمرة كانت تسمى بالحج الأصغر, saboda ita umara ana kiranta alhajjul asghar, shi yasa shi kuma aikin hajji ake kiransa alhajjul akbar. Sannan kuma an ware ranar layya an kira ta da wannan suna saboda a ran nan ne ake gudanar da yawa yawan ayyukan hajji. Ran nan ake jifan jamratul Aqaba, ran nan ake aski, ran nan ake tawaful ifada, ran nan ake sa'ayi ga wanda bai sa'ayi ba. Da haka yawa yawan ayyukan hajji a wannan rana ta 10 ake yin su. To shi yasa sai aka kira shi yawmul hajji akbar, kamar da Ibn Qayyim yake cewa anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, lalle Allah yayi bara'a daga mushrikai, wa rasuluhu, haka ma manzansa. Ai bi anna Allaha wa rasuluhu qad bari'a min uhudil mushrikin, cewa Allah da manzansa sun yi bara'a daga alƙawarin mushrikai, wa anna hadhihi al-uhud qad nabazat ilayhim, wa inna alƙawarra kuma an yi musu watsi da su, bisababi israrihim ala shirki wa naqdihim limawathiqihim, saboda dogewarsu akan shirka da kuma abin da suke na warware alƙawarra. Faɗin sa wa rasuluhu nan ya zo marfu'un ala annahu ma'tufun ala ad-damir fi bari'un, saboda an yi hadafin sa ne akan damiri mustatir da ya zo a cikin bari, anna Allaha bari'un, akwai damiri mustatir taqdiruhu huwa, kenan sai ya adafin wa rasuluhu akan wannan damiri mustatir wanda fa'ili ne. Sannan abin nan kuma wani zai iya cewa to ya za a yi adafi akan damiri mustatir? Sai a ce ya halatta, saboda an sa fasal tsakaninsu, an sa kalmar minal mushrikina, tunda kalmar minal mushrikina ta ratsa a tsakaninsu, to ya halatta. Inda babu kalmar minal mushrikina ne, to ba zai yi adafin abin nan wa rasuluhu a ce anna Allaha bari'un wa rasuluhu, ba za a yi wannan ba. Amma tunda wata jumla ta ratsa ko shibhu jumla, anna Allaha bari'un minal mushrikina ta ratsa, to ya halatta a larabci a ce wa rasuluhu, ayi adafi akan wancan damiri mustatir, da annahu yaqumu maqam at-tawkid, saboda zai tsaya ne a muqami na abana fa huwa masughun lil atfi li'annahu yaqumu maqam at-tawkid, yana wato halatta ayi adafi a kansa saboda yana tsayuwa ne a muqami na tawkidi. Ko kuma mu yi li'irabi na biyu, mu ce marfu'in ne ala annahu marfu'un ne ala annahu mubtada, marfu'un ne saboda shi mubtada ne, wal khabaru mahzuf. To in muka ce wa rasuluhu mubtada ne, ina khabar ɗinsa? Sai a ce to ai khabar ɗin an shafe shi, anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu bari'un, wa rasuluhu bari'un, sai zama khabar ɗin wa rasuluhu shi ne bari'un, wa rasuluhu bari'un, shi ma manzansa yayi bara'a. Sai a ce to an share khabar ɗin mubtada ɗin Lidalalati alaihi, saboda an samu abin da ya dalala zuwa gare shi a baya, bari'un ta baya ta wadatar. Ko kuma mu yi li'irabi na uku, mu ci annahu ma'tufun ala mahalli ismi anna, ma'tuf ne a muhallin ismu anna, waccan anna din ta farko anna Allah, to sai a kawo wa rasuluhu ya zo ma'tuf ne ala mahalli ismi anna. Wannan shine li'irabi guda uku mafi kyau da aka yi. Amma an karanta qira'a shazza da nasaba ala annahu maf'ulun ma'ahu, anna Allah bari'un min al-mushrikeena wa rasulahu da nasaba. Amma qira'a ce shazza akan cewa maf'ul ne ma'ahu, ko kuma ma'tufun ne ala lafzil jalala, an ya adafin sa ne akan lafzil jalala anna Allah, sai da qira'a ce shazza. An kuma karanta da jarra, ita ma qira'a ce shazza, anna Allah bari'un min al-mushrikeena wa rasulihi, suka ce alal mujawara, saboda makautaka da rasulihi ta yi da mushrikina wanda majrur ne. Aw ala anna alwawa lil qasmi, ko mu ce wannan waw din ta rantsuwa ce, anna Allah bari'un min al mushrikina wa rasulihi, Allah yayi bara'a daga mushrikai, ya rantse da manzansa, wa rasulihi na yana mai rantsuwa, ya rantse da manzansa, mana Allah ya rantse da annabi. To amma wannan taklif ne, wannan na uku, saboda zai ba da wata ma'ana mara kyau. Shi yasa malamai suka ce baya halatta a karanta shi da jarra, baya halatta a ce anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi, baya halatta a karanta shi da jarra, saboda yana ba da wahamin cewa Allah yayi bara'a da mushrikai kuma yayi bara'a da manzan Allah, zai ba da wannan wahamin. Kaga wannan kuma batil ne, kudurce hakan ma a zuciya kafirci. Shi yasa Abubakar wanda Muhammad bin Al-Qasim Al-Anbari ya fitar a cikin littafinsa Al-Waqf wal Ibtida, shafi na 241. Haka Ibn Asakir ya fitar da kissar a cikin tarihinsa daga Ibn Abi Mulaika, yake cewa qadima arabiyyun fi zamanin Umar, wani balaraban kauye ya zo Madina a zamanin Umar. Fa qala, sai ce man yuqri'uni mimma anzala Allah ala Muhammad, wa zai karanta mun abin da Allah ya saukar wa annabi Muhammadu? Fa aqra'ahu rajulun bana Bara'a, sai wani mutum ya karanta masa suratu Bara'a. Fa qala, sai ce anna Allah bari'un minal mushrikina, da ya zo sai karanta da jarra, ya karanta wa rasulihi. Fa qala al-arabi, sai balarabin kauye ce aw qad bari Allahu min rasulihi, yanzu Allah yayi bara'a daga manzansa? In yakunillahu bari'a min rasulihi fa ana abra'u minhu, idan ku har Allah yayi bara'a da manzansa, to ni ma na yi bara'a da shi. Daga wannan mummunar magana ce. Fa balagha Umara maqalatu al-arabi, sai abin da wannan balaraban ya faɗa sai ya je kunnan Umar. Fada'ahu fa qala, sai ya kira balaraban ya ce ya arabi, atabra'u min rasulillah, yanzu zaka yi bara'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai balarabe ya ce ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, inni qadimtu al-madina, ni na iso Madina, wala ilma li bil qur'an, ban san ilimin qur'ani ba. Fa sa'altu man yuqri'uni, sai na roki wanda zai karantar da ni qur'ani. Fa aqra'ani hadhihi sura Bara'a, sai wani ya karanta min wannan surar Bara'a. Fa qala, sai ya ce anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Fa qultu aw qad bari Allahu min rasulihi, yanzu Allah yayi bara'a da manzansa? In yakunillahu bari'a min rasulihi fa ana abra'u minhu, idan ku har ya zanto Allah yayi bara'a da manzansa, ni ma na yi bara'a da shi. Fa qala Umar, sai Umar ya ce laisa hakaza ya arabi, ba haka ayar take ba ya kai balarabi. Qala, sai ya ce fa kaifa hiya ya amiral mu'minin, yaya take? Fa qala, sai ya ce inna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, yadda ayar take Allah yayi bara'a daga mushrikai, wa rasuluhu, shi ma manzansa yayi bara'a da mushrikai. Kaje yadda ayar take ya kai balaraban kauye. Fa qala al-arabi, sai balarabin ya ce wa ana wallahi abra'u mimma bari Allah wa rasuluhu minhu, ta nema wallahi na yi bara'a daga abin da Allah da manzansa suka yi bara'a daga gare shi. Yanzu kaga ya gane larabci, to da shi balarabe ne yana gane larabci, yadda aka faɗa da shi yake aiki. Shi larabci da an saba wasali sai ya ba da wata ma'ana daban. Fa amara Umar Ibn al-Khattab alla yuqri an-nasa illa alimin bil lugha.
Daga nan Sayyidina Umar sai ya umarni kar kowa ya sake zaunar da mutane yana karantar da su Qur'ani sai wanda ya san luga. An gane, don gudun faruwar haka. Wa amara bil Aswad fa wada an-nahw, sai kuma ya umarci al Aswad ya fara rubuta nahwun Larabci. To wannan kissar in har ta inganta, kaga tana ƙarfafa abin da muka faɗa a baya cewa wannan ƙira'ar shazza ce kuma baya halatta karantawa da jarra, wanda kuma wannan shi zai ja hankali zuwa ga koyon karatun Alkur'ani daga wanda suka san Larabci, wanda kuma suka iya karanta shi, don gudun faruwar irin waɗannan kurakuran. A cikin mu zaka ji idan mutum yana karanta Qur'ani, duk inda ya ga dama nan yake sa wasali, duk inda ya ga dama nan yake sa wasali. Kuma shi Larabci matsalar shi, da zarar wasali ya canza, ma'ana sai ta canza. Alfazazi yake cewa: fada qaulal kuffari asabathu jinnatun وما هو إلا من جهنم جنة جزاء مطيئه الحرير وجنة. Yace ƙyale maganan kafirai da suka ce asabathu jinnatun, hauka ta shafe shi, wa ma huwa illa min, wato suna sukar manzan Allah, suna cewa hauka ta shafe shi. Ƙyale maganan su suke cewa asabathu jinnatu, hauka ta shafe shi, wa ma huwa illa min jahannama junnatun, kuma shi bai zama ba face garkuwa ne daga wutar jahannama. Junna garkuwa, jaza'u muti'uhu al-harir wa jannatu, sakamakon mai yi masa biyayya a sa masa tufafin alhariri, a sa shi gidan aljanna. Jinna hauka, junna garkuwa, janna aljanna. Wasali ne kawai ya bambanta kuma ma'anar ta canza. To haka Larabci yake. Kar ka zo ka koyi Qur'ani inda ka ga dama nan zaka sa wasali, wanda yana lalata ma'ana, har kuma abin ya kai ga ba da wata ma'ana wadda za ta iya kaiwa ga kafirci, Allah ya kare. Za mu tsaya nan, idan mun zo darasi mai zuwa za mu ci gaba da bayani akan wannan ayar. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.